Kuma dole ne kowa ya sauke nauyin da ke kansa na taimakon sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka bari tsuntsu ya fika amfani a lokacin Annabi Sulaiman. Ya ga abin da ya kamata kuma ya san ya kamata kuma ya ce ayi ya kamata. Amma kai ka rayu a cikin sunna, baka tare mu sunna ko da kafa ɗaya, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu. To ni kira ta ga 'yan uwana musamman matasa shine mu tashi mu taimaki sunnan nan. Duk inda ka ji wani mai faɗa da sunna yake, in Allah ya baka ƙarfin ilimin tumɓuke shi gaba gaɗi, to ka tumɓuke shi kawai a gaba da shi. Duk inda ka ji sunna ba ta biɗa ta tsaya, to sai da aka kashe sunna sannan biɗa ta iya tsayuwa. Saboda haka in Allah ya baka alƙalami ko baki ko dama, ba a ce ka wuce abin da ya fi ƙarfinka ba, amma lallai ka tabbatar a ran alkiyama kana ƙoƙarin yi makanka rijista cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alfahari da su. Idan Allah bai baka daman kai kai da kanka ba, to ga zakunan sunnan nan ai da yawa. Ka samu malamin sunna ka kankame ma da'awarsa ka dunga yaɗa ta. In ka sai data kai ma budurwar ka sallama, ka kuma ɗauki da'awan wani malami ka cilla wani group tare da istighfari. So kar ya zamto sunna ba ta da kaso a tunaninka, sunna ba ta da rabo a dukiyanka, sunna ba ta da rabo a lokacinka, sunna ba ta da rabo a ƙarfinka. Kai, dabbobi ma ba haka suke ba, tun daga huda-huda can yayi abin da ya kamata. To da haka don Allah mu tashi da zuciyan jin na farko za mu yi karatu, namijin karatu ba hayaniya ba. Na biyu kuma za mu taimaki sunan nan har zuwa numfashinmu na ƙarshe, saboda dalilin da ya sa Allah ya ce masahabbai radiyallahu anhum wa radu anhu kenan. Sau da haka yana roƙon Allah ɗaukin sarki yanda ya tara mu a wannan wuri ya sake maimaita mana wannan haɗuwa fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Insha Allah ta'ala zan nemi taimakon Allah da dukkan yan uwa mu ga yiwanci gaba da ta hanyar manyan malamanmu yanda za a rinka hada irin waɗannan haɗuwa, tunda an ce an jibga mun inda na je nemi saukin kuma sai su ma na ji sun ba da ni. Amma dai Allah ya taimake mu kuma ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.